Kafin gwamnatin Sarauniyar Ingila ta kafa mulkin mallakarta a ƙasashen Arewa, wato da kuma Najeriya gaba ɗaya, tuni ta yi ƙudurin cewa a Arewa tana son za ta yi amfani ne da tsarin mulkin mallaka da ake kira indirect rule, wato mulki ta bayan gida. Za ta yi amfani da sarakuna ba ta hannun turawan mulkin ta ba, kamar yadda Faransa ta yi a Nijar. Maimakon ta kawo Turawa daga can Ingila su zo su mulki ƙasar kai tsaye, a'a, za a ɗibo Turawa ƙalilan, sai kuma a yi amfani da sarakuna da hakimai da dagatai da ake da su domin gudanar da mulkin mallakar. To shi ake kira indirect rule. Wannan ƙuduri kuma ya biyo bayan shawarar da shugaban kamfanin UAC, United Africa Company, wato George Goulder, wanda muka yi muku bayani a baya, ya haɗe 'yan kasuwar Ingila gaba ɗaya da suke harkar kasuwanci a kudu da kuma gaɓar kogin Benue da Niger, waɗanda aka aiko su su yi kasuwanci kuma su yi leƙen asiri su ga yadda ƙasar Najeriya take baki ɗaya, domin a shirye-shiryen da Ingila take na kafa mulkin mallaka. To shi Goulder da ya haɗe waɗannan kamfanuka ya zama shugaban kamfanin guda ɗaya, ya ba wa gwamnatin Ingila wannan shawara ta yin amfani da mulki ta bayan gida. Shi kuma Goulder ya jarraba yin mulki ta hannun sarakuna a Bida da Ilorin, inda ya ga amfaninsa, domin haka ya ba Ingila wannan shawara domin ta yi mulkin ƙasa ta hannun sarakuna. Bayan Goulder ya ci Bida da Ilorin, sai ya naɗa nasa sarakunan, ya tumɓuke sarakunan da ya tarar, domin sai da ya yi yaƙi da su, da haka ya cire su ya naɗa nasa sarakunan, kuma wato ya ba su damar su ci gaba da mulkin jama'a ta su, amma a ƙarƙashin umarninsa na abin da suke faɗa cewa na kawo zaman lafiya da hana kamun bayi, wanda a lokacin nan sarakuna suke yi. Wannan yarjejeniya da Goulder ya yi da waɗannan sababbin sarakuna a Bida da Ilorin ita ce ta zama abin da turawan mulkin mallaka suka yi amfani da ita, kamar yadda muka faɗa, suka kira ta da indirect rule, ma'ana mulki ta bayan gida. Shi Goulder ya yi amfani da wannan irin hanyar mulkin mallaka ne saboda dalilai guda biyu. Na ɗaya shine kamfaninsa ba shi da isassun kuɗi da zai yi hayar Turawa masu yawa domin su yi mulki a ƙasashen Arewa, saboda faɗin ƙasar da yawan mutanenta da wahalar samun hanyoyin sadarwa masu inganci tsakanin garuruwa. Dalili na biyu shine ƙarfin addinin Musulunci a Arewa, wanda ya sa tilas a rarrashi mutanen domin kada su ɗauka cewa Turawa zuwa suka yi domin su raba su da addinin Musulunci, su sa su tilas su yi addinin Nasara, kamar yadda Musulmin wancan lokacin suke kiran Turawan. Game da harkar addini ne, ga ma bayanin da shi gwamna, wato gwamnatin Ingila, shi Goulder ya yi wa gwamnatin Ingila da murya mai ƙarfi, inda ya shawarci gwamnatin Ingila ya ce, idan kuka yi wa matsalar addini a Arewa ɗaukar sakainar kashi domin jahilci da wauta, to za ku samu kanku cikin hatsarin ƙiyayya wacce za ta kawo mummunan tawaye daga jama'ar ƙasa, irin wanda aka yi na Mahadiyya a ƙasar Sudan. Ya ce Musulmin Arewa suna da wani irin kishin ƙasa wanda Bature ba zai iya fahimta ba. Idan ka ce su bi mulkin mallaka, ba za su damu ba, amma za su gaya maka sai dai in za a bar su da addininsu, kuma ka girmama hanyar mulkinsu, wato tsarinsu na al'ada da zamantakewa. Ka ji fa yanda al'ummar mu masu kishi, masu tsayayya akan al'amuran da ya shafi rayuwarsu, tsarin su kenan suke. Sun yarda Bature ya fi su ƙarfin makami, don haka zai iya mulkar su sakamakon ya fi su ƙarfi, amma fa za su bi shi ne saboda zai bar musu addininsu da al'adunsu. Ga irin jama'ar mu ta yanzu, abin takaici ba, wanda su suke siyar da addinin da al'adarsu ma don wani biyan buƙatar duniya. To wannan gargaɗi da George Goulder ya yi ba zai rasa alaƙa da rahoton da ya samu daga kamfanin nasa ba game da tsarin tawayen ƙungiyar Mahadi ta Sudan da irin goyon bayan da ta samu a cikin Musulmin Arewa. Ga shi kuma tun da lokacin da aka fara yaƙin Mahadi a Sudan tun daga shekara ta 1880 har zuwa shekara ta 1898, a lokacin da ya ƙare saboda tarman mayaƙan Ingilishi da na Misira da suka yi masa. Musulmin Arewa suna da cikakken bayanin sa, wasu ma da su aka yi yaƙin. Wato shi wannan Mahadi wani mutum ne da ya fito ya bayyana kansa a cewar shi ne Mahadi da zai bayyana a ƙarshen duniya, kuma ya ɗau aniyar yaƙar kafirai da Turawa Da haka ya afka Turawan Ingilishi wanda suke ƙoƙarin shimfiɗa tsarin mulkin mallaka a Sudan da kuma Misira. Suka yi ta yaƙi da shi tsawon shekara kusan 10 ko 20, sai daga ƙarshe suka haɗu suka yaƙe shi, suka kashe shi, suka kuma murƙushe tawayensa. To mutanenmu na arewa musulmai da yawa da suka ji labarin bayyanar Mahadi a Sudan, da yawa wasu sun yi hijira sun tafi gurinsa, sun shiga cikin mayaƙansa, sun kuma ba shi gudunmawa. To shi Gwalda ya fahimci cewar da yawa akwai 'yan arewa wanda sun yi wannan yaƙi, yanzu kuma sun dawo, saboda haka suna da wannan aƙidar. To matuƙar aka ce za a yi wasarere da harkar addini, a ce za a shiga a yi wa addinin Musulunci kutse, to lallai akwai matsala. To kaga a nan ana iya cewa gudun rigingimun addini shi yasa Ingila ta ɗauki matakin yin mulki ta hannun sarakuna a Najeriya ta Arewa. Lokacin da Lugard ya karɓi mulkin ƙasar daga hannun Royal Niger Company a shekara ta 1900, kamar yadda irin hirarrakin nan namu za ku ji a gaba. Amma irin wannan mulki na sarakunan arewa ba baƙon abu ba ne a wajen Lugard, domin kuwa ya yi aiki a Imperial British West East Africa Company, wanda yake daidai da Royal Niger Company na Niger a Uganda cikin shekara ta 1890. To a wannan Uganda ne ya ga tsarin mulkin Buganda na Sarki Kaba, wanda ya yi daidai da irin tsarinmu da ake a nan ƙasar Arewa, daular Usmaniya ta Sokoto, ko mu ce daulolin Arewa gaba ɗaya wanda suka haɗa da ƙasar Sokoton da kuma yankin Borno. To ya ga yanayin salon mulkin a Uganda kuma iri ɗaya ne, saboda haka ya yi amfani da irin salon mulkin indirect rule ɗin a can, kuma ya ga ya yi amfani, saboda haka ya ga yin amfani da shi a arewa ma zai ba da ma'ana sosai. Saboda wannan matsayi ne Lugard, bayan ya ɗauki mulki daga hannun Turawan kamfani, ya ci gaba da naɗa sarakuna ta hanyar zaɓen gargajiya a duk garin da ya ci, ko kuma mutanen garin suka yi masa cappa suka bi ba tare da yaƙi ba. Idan ya je gari sai da ya yaƙi da sarkin da mutanensa, to zai cire sarkin ne. Idan kuma ya je an yi masa cappa an karɓe shi ba a yaƙi ba, to zai bar sarkin da sauransu ba tare da ya cire shi ya naɗa wani ba. Saboda haka Turawan Ingilishi kuma sukan ce ba za su taɓa addinin Musulunci da al'adun gargajiyar jama'a ba, kowa ya bi addininsa yadda ya samu, ya yi biyayya ga shugabanninsa kamar yadda aka saba. Kuma ya yi bayanin haka a Sokoto da Kano, kamar yadda za ka karanta ko kuma za mu ji a shirinmu na gaba. Domin shi Lugard da ya mamaye ƙasashen Sokoto da Kano a shekara ta 1903, to ya ziyarci Kano, ya je kuma Sokoto, kuma bayanan da ya kenan cewar ba za su taɓa addinin mutane da al'adunsu ba, su sun zo ne su tabbatar da zaman lafiya kuma su shimfiɗa mulki wanda zai kawo ci gaba da kuma tsarin abin da suke kira kasuwanci na halal, wato legitimate trade. Wannan shine aniyar da Turawa suka faɗa, duk da dai masana tarihi sun binciko cewa duk wannan magana ƙarya ce. Shi dai Bature ya zo ne ya kwashi dukiyar mutane, ya bautar da mutane, kuma wato ya ci da goman mutane, ya ɗebi dukiya da arzikin mutane ya kai ƙasarsa, ya gina kamfaninnika, ya gina ƙasarsa. Kuma abin da mulkin mallakan daga ƙarshe ya yi kenan. To a cikin hirarrakinmu da bayanannukanmu za ku ji a nan gaba.